Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta. Ɗan saƙo ko na shugaban ƙasa ne, muhimmin ɗan saƙo ne, balle na Allah. Wannan ɗan aike daga Allah ya zo ya fara faɗin maganarsa ta farko shine kaɗaita Allah da bauta. Kun ga wannan maganar babbar magana ce, shine mafi girman haƙƙi a kanka. A tadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi alallah? Annabi ya ce wa Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ya ce ban sani ba. Ya ce an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kar su ma Allah tarayya da komai, da komai, kar su ma Allah tarayya da komai. Wannan ya zama shine abu na farko a rayuwarka, addininka. Abin da ya fi komai muhimmanci a addininka shine kaɗaita Allah da bauta. Idan kama Allah tarayya cikin kowane irin nau'i na bauta, ka yi asara banza, ba zai amfane ka ba ranar alkiyama. Allah kuma ya yi alwashin duk wanda ya mutu yana mai tarayya, Allah ya ce ba zai yafe ba. Allah ya ce ba zai yafe ba. Ka duba laifin da za ka yi wa ba, ka san ba karamar magana ba ce. Ka riƙe wannan, wannan zai baka dama duk guguwar da za ta taso ba za ta tafi da kai akan tauhidinka ba. Dukkan nau'in ibadodinka, tawakkalinka ne, fatarka ne, tsammaninka ne, dukkan abin da ya shafi ibada ce, ka ba mu Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙinsa. Saboda ka ce musu ubudullaha malakum min ilahin gairuhu. Ai farkon al'amarin kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu nabiyyina mubashirin wa munzirin.
أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
القرآن. Fa hadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi izni.
آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Duniya tana tafiya tiryan tiryan akan tauhidi. Allah ya ce kanan nasu ummatan wahidatan, mutane suna tafiya aƙida ɗaya, addini ɗaya, kawai sai ga barakar shirka ta watsu a lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Shine a suratu Yunus ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Mutane ana tafiya akan aƙidar tauhidi, kawai sai ga shirka ya fantsamo. Shine Allah ya ba da labari a suratu Nuh: wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yagusa wa ya'uqa wa nasra.
تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Wa qad adallu kathira.
وأضلوا.
Innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. Allah ya ce mutane na sun saba mun, sun bi waɗansu wadda dukiyarsu da 'ya'yansu ba su amfanar da su komai sai dai asara. Dukiyar da aka sa ta a kafirci ko shirka ko saɓon Allah, ai an yi asarar dukiya, ai an yi asarar dukiya. Annabi Nuhu ya ce ma Allah innahum asawni, sun saba mun, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara, sun bi wani wasu wadda dukiyarsu da 'ya'yansu ba da su kare su da komai ba sai dai asara. Wa makaru makaran kubara, sun yi babban makirci. Wa qalu, suna ce wa jama'arsu, la tadharunna alihatakum, kar ku yadda ku sake gumakanku, wala tadharunna waddan wala suwa'an wala ya gusa wa ya'uka wa nasara, kar ku bar wat, kar ku bar suwa'an, kar ku bar ya gusa da ya'uka wa nasran. Allah ce wa qad adallu kathira. To wannan.
Jama'a, kuna fahimta? Shirka tana taɓa ƙasa, to shikenan sai kuma Allah ya tada manzo cewa a shirye su da mutane. Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. Allah sai ya tada manzanni suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq, kuma ya saukar da littattafai tare da su da gaskiya. To sai aka ci gaba da da'awa. Amma jama'a, kun fahimci wato farkon sanadiyar fara da'awar ma haɗa Allah da wani ne? Dalilin farko ma da ya sa Allah ya fara ɗaga annabi manzo ya yi wa'azi shine tarayya ma Allah. Sannan kun ji manzon kuma da ya zo, abu na farko da ya fara gaya musu, ubudullaha malakum min ilahin gairuhu, ku bauta ma Allah, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Koma bayan Allah nan kowaye, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko wane ne, ba a bauta mishi, bauta ta Allah ce shi kadai. Ubudullaha malakum min ilahin gairu, ku bauta ma Allah, ba wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Jama'a, muna fahimta? Wannan shine furucin farko da Annabi Nuhu ya ma mutanensa. Za mu zo kan Annabi Hudu, za ku ji shine maganan farko. Za mu zo kan Annabi Salihu, za ku ji shine maganan farko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine maganan farko. Shine maganan farko. Fakala ya ƙaumi, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayansa. Duk abin da ka riƙe koma bayan Allah bata ne ta har abada. Inni akafu alaikum azaba yawmin azim, ya ce ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai girma, ba ranar alkiyama ba. Yace to ku kadaita Allah da bauta, ku kadaita Allah da bauta. To sai Allah ya ce,
قال الملأ من قومه إن مبين. قال ولكن العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم.
Qala al mala'u min qaumihi, sai manyan mutane na mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ba gashi a can ya gaya ma ya kai kukansu wajen Allah ba? Qala rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa kasara. To sai ya ce qala al mala'u min qaumihi, sai manyan mutanen da suke cikin jama'arsa sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, suka ce tabbas muna ganin kana cikin bata bayyananne. Kun ji martaninsu? Kala ya qaumi, sai ya ce musu ya ku mutane na, laysa bi dalalatu, babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai kawai ni dan aike ne daga Allah ubangijin talibai. Fadan ba nawa ba ne, ya ce aiko ne akai, ni dan aike ne, abin da nake gaya muku ba bata ba ne, ba bata ba ne. Jama'a, kun ji wannan magana? To daga nan aka fara dagar, sai da aka kusa shekara 1000 ana yin ta. Daga nan aka fara dagar, ku bauta ma Allah, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi. Sai suka ce kai batacce ne. Ya ce musu ni ba batacce ba ne, abin da nake ka ja layi. Jama'a, muna fahimta? Shi yasa idan ka samu kanka cikin waɗanda suke kaɗaita Allah da bauta, ka ƙara godiya ma Allah.
Ka ƙara godiya ma Allah. Ba ƙaramar musifa ba ce a ce akwai wani nau'i na bauta da ka juyar da shi zuwa ga wani Allah. Ina jin cikin Suratu Hud ne ya ce walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin.
إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا
Kaji, Allah ta'budu illallah.
إني أخاف أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Allah ya ce walaƙad arsalna Nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiki Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam zuwa ga mutanensa. Sai ce inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mabayyani, mai bayyanar da gargaɗi na gare ku. Magana ta biyu sai ce Allah ta'budu illallah. Ina kun ji? Allah ta'budu illallah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, ina jiye muku tsoron azabar wani ini mai raɗaɗi. Ba ku ji ayin sun yi kama da nan ba? Faƙalar mala'ul ladina kafaru min qaumihi, sai waɗannan mala'u, manyan mutane da suka kafirce daga cikin mutanen Annabi Nuhu, sai suka ce mishi ma naraka illa bashara. Na farko suka ce mishi kai fa mutum ne kamar mu. Kun ji ɗaya? Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna, kuma mun lura duk masu binka wadda suka yi imani da abin da ka zo da shi kaskantattun cikinmu ne, badiyar ra'ayi, gidadawa. Wa ma nara lakum, haka ne doctor? Yanzu dai kaga bokon nan kayi shi, kayi shi, kayi shi, kayi shi, amma wallahi saboda ustazancinka, wallahi dan duniya kallon ba kauye yake maka. Da gaske ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wadda ya yi boko, ya zama likita, ya zama consultant, ya zama kaza, amma wallahi kallon ba kauye zai maka. Me yasa kuma? Saboda addini. Wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum araziluna, waɗanda suke bin ka mun lura dukkansu kaskantattun cikinmu ne, badiyar ra'ayi, masu ra'ayin gidadanci. Wa ma akan mu ba ta ko ta ina ba abin da kuka fi mu. Dakta, in mutum ya fi ka addini, ya fi ka komai. In mutum ya fi ka addini, ya fi ka komai, ya fi ka komai. Bal na zunnukum kadhibin, duk abin da kuke faɗan nan muna zaton duka ƙarya ne. Abin da suka gaya wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To haka aka fara abin tun ana cece kuce, Annabi Nuhu ya faɗa, su ma su faɗa, Annabi Nuhu ya faɗa, su ma su faɗa. A mai laifi bai bari yi ba, mai wa'azi zai daina ne? Ba zai daina ba. Kuma ka ji irin martanin, duka martanin ya ƙare ne akan shaksiyar Annabi Nuhu da mutanensa. Haka ne? To haka ne. Ma naraka illa basharan mislana, kai ai mutum ne kamar mu. Ana maganan abauta ma Allah, kana maganan mutum ne kamar ka? Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna. Talakawa, me kawo maganan talakawa a maganan addini? Jama'a, kun fahimta? To ku lura, har mushrukan yanzu, har yan bid'an yanzu, irin martanin su kenan. Ka je duk inda ka ga mutum ana maganan addini, yana maganan shaksiyar mutum, to ta ƙare mishi. A ce ai asali ma ba ɗan gari ba ne, a'a baƙo ne, a'a shege ne. To shege shi ba zai yi addini ba? Ai magana ake kar a bauta ma kowa sai Allah, kar a bi kowa ido rufe sai manzan Allah. Haka ne ko? Haka ne, haka ne. To har yau irin martanin kenan. Wani ya zo yana mun martani, wai har gyara gilas ɗina yana ma martani.
To me ya haɗa maganan addini da gyara glass?
Babu.
Me ya haɗa maganan addini da gyara glass? Babu.
Wallahi. Kawai da hasada.
Magana ne ta shirka, shirka ce, bidi'a bidi'a ce.
Ba dalili.
Jama'a, mun fahimta? To za mu bi yadda muke karanta na Annabi Nuhu, za ka ji Annabi Hudu, za ka ji Annabi Salihu, za ka ji Annabi Shu'aib. Kowa ya zo sai ya soki shi wadda ake magana da shi, maimakon a yi maganan ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun tattauna da Fir'auna. Daga cikin martanin da Fir'auna ya taɓa mishi, Annabi Musa ya mai wa'azi, ya razanar da shi lahira, ya nuna mishi ƙarshen duniya, ya nuna mishi ƙarshen munanan ayyuka, duk abin da Allah ya aiko shi ya je ya gaya wa Fir'auna. Wana da Fir'auna fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra.
ونادى فرعون هو مهين ولا يكاد يبين.
Wana da Fir'aunu fi qaumihi, da Fir'auna ya tashi zai yi martani wa Annabi Musa, sai ya yi kira a cikin mutanensa, ya ce alaysa li mulku Misra, ba ni ne shugaban Misra ba? To me ka wannan magana? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, dukkan waɗannan koguna da ƙoramai ba suna gudana ne a ƙasan kafana sai abin da na ce ba? Wannan aka mishi bayani? Afala tubsirun, ya ce wai ba kwa gani ne ni ne shugaba? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, am ɗin nan bi ma'ana bal, ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, ya ce musu ai ni ne mafi alkhairi akan wannan wala yakadu yubin, wadda ko bayani baya iyawa saboda in ina. To me ka wayannan maganganu? Akwai alaka? Mutumin da yake da mummunar aƙida ya zo magana, za ka samu abin da yake magana a kai. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun, ya ce musu aini ne mafi alkhairi akan wannan walakantaccen, wala yakadu yubin, wadda ko bayani tiryan tiryan baya iyawa. Ma ne ya zo ya ma bayanin ka kadaita Allah da bauta, sai ka ce kai baraka ji maganan kurma ba. To haka duk ku dinga bibiyan barna da mabarnata da yadda suke yada barna. Wayewa ta sunna, wallahi duk guguwar da ta zo dai ta ɗebi yan bidi'a, amma wallahi ba za ta ɗebi Ahlus sunna ba. Jama'a, mun fahimta? To martanin da suka ma Annabi Nuhu, ai ina jin a cikin Suratul Shu'ara ne suka ce anu'minu laka.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Kalu, suka ce anu'minu laka, za mu ba da gaskiya da kai, mu yi imani da kai, wata ba'akal arzalun, bayan waɗanda suke binka kaskantattu ne, talakawa ne. Amma dai duk kuna jin irin martanin. To haka ne, wani ba laifin da ka mishi, ustazancinka ne kawai ke ba shi haushi. Ba laifin da ka mishi, ba laifin da ka mishi. Jama'a, muna fahimta? Allah ya ce qalal mala'u min qaumi, sai manyan mutane daga cikin jama'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, mu dai muna ganinka a cikin bata mabayyaniya. Kala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, shi kuma kun ji martanin sa, laysa bi dalalatun, ya ce babu wani bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai, manzo ne daga Allah ubangijin talikai. Ina kun ji martaninsa? Yanzu kun ji martanin bakar magana ce? Ba bakar magana ba bakar. To haka aka yi ta yi shekara 1000, shekara 50 ne, babu shekara 950 ana wannan dagar.
Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama.
إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, falabitha fihim alfa sanatin, ya zauna cikin mutanen yana da'awa shekara 1000, illa 50 aman, babu shekara 50, 950 da'awar kawai ake yi. Ba su fasa ba, bai fasa ba. Eh, ba su fasa ba, bai fasa ba. To haka barna take, haka barna take. Idan ta taso, yi ake kawai, yi ake yi har Allah ya yi hukunci. Yanzu Annabi Nuhu ba Allah ya hukunci ba? Su Annabi Hudu Allah ba ya hukunci ba? Haka za a zo a yi hukunci tsakaninmu. Eh. Laisa bi dalala, ya ce musu babu bata tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin. Shi yasa Annabi Nuhu yana daga cikin mutanen da za ka yi sha'awar ka haɗu da su ranar alkiyama. Eh, amin. Eh, an sha fama. To sai Allah ya ce:
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ƙala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laisa bi dalalatun, babu bata tattare da ni, walakin ni Ubangijin talikai, uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji na. Kaga shi dan aika ne, shi dan aika. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da sakonnin Ubangiji na, aike da Ubangiji na ya aiko ni da shi, ya ce ina isar muku, wa ansahu lakum, ina mai nasiha gare ku, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na sani game da Allah abin da ba ku sani. Ana mun wahayi, inji Annabi Nuhu, ana isar mun da sakonnin Ubangiji. Yace na san abin da ba ku sani ba. Ku yi imani, ku bi Allah. A farkon Suratu Nuhu din a cewa inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir
أن أنذر قوم يأتيهم عذاب أليم.
Qala ya qaumi.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Sai ce ani ibudullah wattaquhu wa ati'un.
واتقوه وأطيعون.
Inna arsalna Nuhan ila qaumihi, Allah ya ce mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, an anzir qaumaka, muka ce mishi ka gargaɗi mutanenka, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin azaba mai radadi ta zakke musu. Ka je ka ja kunnensu, ka gargade su. Kala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne mai bayyanar da gargaɗin zuwa gare ku. Ani ibudullah, ku bauta ma Allah, wattaquhu, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ni kuma ku mun da'a. Kun ga shi bai ce a bauta mai ba, sai ya ce a mai da'a. Uballigukum risalati rabbi, ya ce ina isar muku da sakonnin Ubangiji na, wa ansahu lakum, ina mai nasiha gare ku, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ina kuma da sani daga Allah abin da ku ba ku da saninsa. Na sani game da al'amarin Ubangiji, na sani game da al'amarin Allah abin da ku ba ku sani ba. Ashe kaga wadda ake ma wahayi shi ya kamata ka bi, ba wadda ba a ma wahayi ba. Ba wadda ba a ma wahayi ba. Sai Allah ya ce:
أوعجبتم أن أنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا قوما عمين.
Ala rajulin minkum. Yace yanzu mamaki kuke ji ta hannun wani mutum a cikin ku? Kasan ɗaya daga cikin dalilan da duk suke kawo ma annaba wannan, ai kai mutum ne, ma naraka illa basharan mislana. Yanzu mai neman gaskiya ya faɗi haka? Haka suka yi ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai a turo musu mala'ika ko Allah ya zo da kansa ya musu wa'azi. Awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum. Yanzu kwa yi mamaki ku ce ba ku yadda ba, an ja'akum dhikrun min rabbikum, don wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, faɗakarwa ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum daga cikinku, liyunzirakum, kuma don ya gargaɗe ku ne kawai. Shine a farkon suratu Yunus ya ce, a farkon suratu Yunus ya ce, akana linnasi ajaban.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Akana linnasi ajaban. Allah ya ce yanzu har abin mamaki ne abin mutane. Yanzu wannan ya kai ma a ce an sanya shi cikin abubuwan mamaki. An auhaina ila rajulin minhum, don mun yi wahayi ma wani mutum daga cikinsu, an anzirin nasa, kuma abin da muka ce mishi ka gargaɗi mutane, wa bashirin ladina amanu, ka yi bishara ma waɗanda suka yi imani, anna lahum qadama sidikin inda rabbihim, akwai tanadi na alkhairi da Allah ya shirya musu. Allah ya ce yanzu wannan akwai abin mamaki a ciki? To daga cikin dalilan da suke ba ma annabawan ba da su bi su ba shine saboda su mutane ne kamar su. Saboda su mutane ne kamar su. Ai maitar su ta fito akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim.
القرآن على
Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik.
رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukriya.
درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما
Wa qalu, suka ce, laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da wannan alqur'anin wa ɗaya daga cikin manyan mutanen waɗannan alƙaryu guda biyu ba, Makka ko Ta'if? Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim, ay laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin azimin min alqaryatayn. Me yasa ba a dubi wani babban mutum a Makka ko a Ta'if aka bashi manzancin ba? Ga su Abu Jahal, ga su Urwatu ibn Mas'ud al-Thaqafi, ga wani, ga wani. To me yasa ba a bayar ba? Ina dama haushi suke ji don ba su aka ba ba. Haka shi kuma Allah yake. Haka Allah yake. Haka Allah yake. A'lamu haisu yaj'al risalata. Shi yake duba inda zai sa manzancinsa, shi yake duba inda zai sa falalarsa ya saka. To ya raka yi? Ai shine ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Allah ce to su ne suke raba rahamar Allah? Ba su ba ne. Kuɗin ƙasa dai za ku zauna ku kasa yadda kuke so, amma wallahi rahamar Allah ba yadda za ku yi da ita, ba yadda za ku yi da ita. Ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Allah ce su ne suke kasa rahamar Ubangiji. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ce mu muka kasa musu hanyar rayuwarsu a tsakaninsu, hanyar abincinsu. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ce muka daga darajar sashi akan sashi. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukriya.
Don sashi su riƙi lebura daga sashi. Wani sana'arsa wankin mota, in motarka ta yi ƙura ka kai mishi ya wanke. Wani sana'arsa sauke siminti ko fulawa, ɗan dako ne. Idan an kawo tirelan siminti su sauke, in an kawo tirelan fulawa su sauke. Haka tsarin Allah yake, ba don shi walakantacce ba ne ya sa Allah ya mishi haka. Kai kuma da ka samu damar, ba don kai ɗin wani kayan gabar ba ne aka maka haka. Shi yasa duk wanda kaga ya samu ni'ima, ya samu dama a rayuwa, yana walakanta mutane, bako ne a duniya. Bako ne a duniya. Bako ne a duniya. Wani da kake kallon su haka a zazzaune a cikin anguwa da sauransu da sauransu nan, wallahi shekarun baya kyautan mota yake yi. Haka ne. Saboda ka in dama ce take sa zaka walakanta jama'a, lokaci na nan, lokaci na jiranka, lokaci na jiranka. Duk wadda kaga yana walakanta mutane saboda yana da babban matsayi, wallahi bakon rayuwar duniya ne, bakon rayuwar duniya ne. Allah shi ke gudanar da komai. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Sai ka samu a tsakaninku a ɗakin mahaifiyarku kai ne ka haddace Qur'ani, kana da yayu, kana da ƙanni, kana jin kafi su ƙwaƙwalwa ne? A'a, baiwa ce da Allah ya maka. Wani idan an zo haddan da ƙyar zai haddace aya 3, wani sai ya haddace shafi 5 a rana ɗaya. To kar wannan ya sa kai kuma ka walakanta wani. To duka wadda suka yi faɗa da annabawan nan, dalilin da ya sa suke walakanta annabawan da mabiyansu, saboda suna musu kallon su ba kowa ba ne. Jama'a mun fahimta? Awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum? Yanzu abin mamaki ne, ma'ana yanzu kwa yi mamaki na wa'azin da ya zo muku daga Ubangijinku ta hannun wani mutum a cikinku, liyunzirakum, kuma yana gargaɗinku ne, an bashi wannan aiken ne liyunzirakum, don ya gargaɗe ku, walitattaku, don ku zan masu takawa, masu bin dokokin Allah, masu tsoron Allah, wala allakum turhamun, kuma don a jikanku. Yace yanzu wannan har abin mamaki ne? Ba abin mamaki ba ne. To sai Allah ya ce,
فكذبوه فأنجيناه والذين كذبوا بآياتنا كانوا قوما عمين.
Fakadzabuhu, Allah ce suka karyata annabi Nuhu. Fa anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Nuhu. Idan baka hana ɗanka ɗauke ɗauke ba, ka isa ka hana a sa an wa ɗanka? Yawa. Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Nuhu, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da annabi Nuhu akan imani, fil fulki, a cikin jirgin ruwa, wa agraqana allazina kazzabu bi ayatina, muka nitsar da waɗanda suka karyata ayoyinmu, innahum kanu qauman amin. Allah ce saboda sun kasance makafi. Ai makafi, makaho wadda ba addini shine makaho. Makaho wadda bai bi Allah ba shine makaho. Allah ce sai muka nutsar da su. Ƙarshe dai annabi Nuhu, ‘yan uwa, tun ana maganan faɗi in faɗa, sai da aka kai matakin ƙarshe suka zo suka ja kunnensa kawai da suka shi. Ƙalu la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin.
تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Ƙalu suka ce la illam tantahi ya Nuhu, idan baka hannu ba, wannan wa'azin yanzu ba maganan faɗa in faɗa bane kawai, a daina shi, a daina shi. To shi kuma Allah daga ran da aka ɗauki wannan matakin, to kuma Allah zai shigo. Zai shiga. Daga ran da aka ce ba da a yi ba, dai shiga. Amma in dai za a barka ka faɗa, ya ce ka yi ta faɗa. Ai annabi Yunus an ba shi dama ya faɗa, ya yi fushi ya tafi. Allah ya ce a'a.
Sai ya haɗu da matsala aka ce ka dawo. Amma ran da aka ce ba za a yi ba, to faɗa ya ƙare. Ƙalu suka ce la'in lam tantahi ya Nuhu, idan baka hannu ba ya Nuhu, la takunanna min almarjumin, zaka zama cikin wanda za mu jefi. Yana daga cikin abin da ya koka ma Allah a Suratul Qamar: kazzabat qablakum qaumu Nuhin fakazzabu abadana wa qalu majnunun wasdujir.
فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin, ai kafin mutanen Makka su karyata ka, Allah ya ce mutanen Annabi Nuhu sun karyata Annabi Nuhu. Wa qalu majnunun, suka ce ma Annabi Nuhu mahaukaci, wasdujir, suka yi barazanan kashe shi. To ana zuwa wannan matakin, Allah sai ya ce mishi to ajiye wa'azin, ka je ka kera jirgin ruwa. Yanzu Allah zai yi aikin da kansa. Ai in ka ji wai mutum kasa ko da suna izgili, ni a bar ni duniya ta gaya mun. Ai in ana dan maka nasihan kana da sauran gata. A ba mallam, duniya da ta biyar da su Fir'auna, Adawa sun tafi, Samudawa sun tafi, bare kai dan TikTok. Allah ya ce mishi kera jirgin ruwa, sai da ya gaya mishi innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana.
قال يا نوح إنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Fala tabta'is.
بما كانوا يفعلون.
Abu na farko Allah ya ce mishi to Nuhu, waɗannan da yanzu suka yi imani iyakacin su kenan, saboda a kwantar mai da hankali don kar ya ɗauka in ya ci gaban zai farauto wasu. Innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, ba wadda zai yi imani a cikin mutanenka sai iya waɗannan. Fala tabta'is bima kanu yaf'alun, saboda haka kar abin da suke ya ɓata maka rai, zallan kafirai ne suka rage. Wasna ilfulka, ya ce je ka kera jirgin ruwa.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Yace to wasna ilfulk, ka je ka kera jirgin ruwa, muna kula da duk abin da zai faru, za mu dinga ma wahayi. Wasna ilfulka bi a ayunina wa wahayina, ka kera jirgin muna gani kuma muna ma wahayin yadda za a yi. Wala tukatibni fil ladina zalamu, duk abin da zan masu, duk abin da zan musu waɗannan azzalumai, karka ce mun wani abu, ba ruwanka, ka ja bakin ka kai shi. Allah ya karɓi faɗan. To haka aka yi, aka gama jirgin ruwa, aka yi komai. Ya ce to duk jinsi, duk jinsi ka kwashi jinsi bibbiyu bibbiyu ka saka a jirgin. Allah ce za a nutsar da su. Ya kwashe ya zuba ruwa daga sama da ƙasa. Fafatahana wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد
Allah ya ce fafatahana abwaaba sama'i bima'in munhamir. Allah ce sai muka buɗe ƙofofin sama ta ko ta ina. Allah ce ruwa ya kwalalo. Baka ji mutane suna ta an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba? Ƙarya ne. Ruwa da bakin ƙwarya kan mutanen Annabi Nuhu ne suka gani. Shine bima'in munhamir, ruwa kamar da bakin ƙwarya. Wa fajjarna al-arda uyunan, Allah ce sai muka bubbuɗe idan dunan ruwa daga ƙasa, duk inda ruwa zai bullo, Allah ce ruwa ya fito. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Allah ce ruwa ya haɗu sama da ƙasa, ta ƙasa ruwa na bulbulowa, ta sama ruwa na zubo. Sai ce ma Annabi Nuhu to a ji a shiga jirgin ruwa. Irkabu fiha bismillahi majariha wa mursaha. In za a lula a ce bismillahi, in za a tsaya password kenan. In za a tsaya a ce bismillahi.
Bismillahi majriha wa mursaha. In za a yi gaba, bismillahi. In za a yi ribas, bismillahi. In da a yi, bismillahi. Malam, bismillahi ta kai. To haka aka shiga cikin jirgin ruwa ana tafiya, sai ya hangi ɗansa. Wa kana fi ma'zilin, ɗan yana can gefe. Ya bunayya, ya ce ya ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka zan tare da arnan nan. Kala ya ce mishi sa'awi sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Ya ce zan je in nemi wani dutse in fake. Kala ya ce mishi la asima al-yawma min amrillah, ba abin da zai iya baka kariya daga wannan al'amarin Allah, illa man rahim, sai wadda Allah ya ji kansa. Kuma wadda Allah ya ji kansa na cikin jirgin nan. Suna magana da dan, wahala bainahum al-mawju, sai igiyar ruwa yayi tumbatsa, sai ya sha makance tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa. Fa kana min al-mughraqin, sai dan ya tafi a cikin ruwa, ya zama daga cikin wadda aka nutsar. Bayan an kashe kowa, wakila ya ardubla'i wa ya sama'i aqli'i.
ويا سماء أقلعي وغيض الماء.
Wa qudiya al-amru.
الأمر واستوت على الجودي.
An gama. Yanzu abin saura kawai a rubuta a tarihi. Shikenan. Allah ya ce ma ƙasa ko wakila ya ardubla'i ma'aki, Allah ce ki shanye ruwanki. Wa ya sama'u aqli'i, bi ma'ana amsiki, ke ma ki kame. Wa gidal ma, sai waje ya kafe, waje ya bushe. Wa qudiya al-amru, Allah ya ce an cika aiki. Ba shi kenan ba, ka gama dutseyanka, an jima sai ga ka a makara. Ina magana ya kare. To haka al'amarin mutanen Annabi Nuhu ya kare. Ga aikinsu, ga abin da aka gaya musu, ga sakamakon da ya biyo bayan munanan ayyukansu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fakazzabuhu, suka karyata shi, fa anjaynahu, muka tseratar da Annabi Nuhu, wallazina ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi a cikin jirginsa, fil fulki, a cikin wannan jirgin ruwan, wa agraqana allazina kazzabu bi ayatina, muka nutsar da waɗanda suka karyata ayoyinmu, innahum kanu qauman amin. Allah ce domin sun kasance mutane makafi ne da ba su ganin gaskiya. Allah ya samu dace. To sai darasi na gaba insha Allah sai mu zo mu shiga kuma kisar Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, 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 amin.
Sai magana yan majalisa.